Ɗaukar Fansa kashi na 11, wallafar Fadila Lamido, wanda ni Anti Mimi nake karanta mu mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel. Ana cikin wannan hali Abban su Ashmar ya turo ƙofar, kusan lokaci ɗaya suka shigo da likitan. Ganin duk sun birkice ya sa shi ya koma cikin bango yana karanta addu'o'i da ke bakin shi. Dan dube-dube likitan yayi, sannan ya jawo mayafi ya rufe ta tare da faɗin, "Sai dai ku yi haƙuri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da Abba yake faɗa yana maimaitawa. Baka jin muryan kowa sai ta Ashmar, murya ya buɗe sosai yana kuka. Ummi da ke riƙe da shi ita ma kuka take yi. Aisha ma tuni ta kama kafan gadon tana zubar da hawaye. Abba ne ya nufi Ashraf yana mai fifita, wani irin numfashi yake yi sama-sama. Shi ko Ashmar ƙoƙarin zillewa yake a hannun Ummi saboda ruɗewa. Abba ya rasa ta ina zai fara. Ya daɗe yana wa Ashraf fifita, sannan ya fara dawowa hayyacin shi tare da fashewa da kuka. Ganin inda Ashmar ya cika ɗakin da kuka ya sa Abba ya dawo gare shi, tsayawa yi yana kallon shi. Hakika Ashmar ya bashi tausayi. Idan Abba cike da ƙwalla ya dafa Ashmar ya ce, "Abdallah, kai haƙuri, hakika ka yi rashi, amma ka yi haƙuri, ka daina zubar mata da hawaye." "Ba zan iya ba Abba." "Haba Abba, yanzu sai na binne ɗana binne uwa, to ya za ka yi? Ko za ka je ko za ka ja da ikon Allah ne?" Ummi komawa ta yi ta jingina da bango ta bar Ashmar hannun Abba, rasa yadda zai yi da shi yayi, don haka ya ce, "Taho mu je gida." Da ƙyar ya samu ya saka Ashmar a cikin mota, sannan Ummi da Anta Aisha suka shiga. Ashraf kaɗai aka bari a asibitin. Ana kiran sallah magariba suka isa gida daidai lokacin da Ramadan ya fito sa shi masallaci. Tsayawa ya cak ganin kowa cikin tashin hankali tare da tambaya, "Lafiya?" Ummi ce ta ce mishi, "Ina Ummita? Tun ɗazun take ta min kuka, tana nan gurin iya. Wai menene?" "Mahaifiyarta ta rasu." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shi Ramadan ke faɗa. Cikin gidan suka nufa da Ashmar. A falo suka sami iya mai aiki sai jijjiga Ummi ta take. Jikin Ashmar banda rawa babu abin da yake yi. Kwacewa yi a hannun Abba ya nufi iya, hannu ya miƙa mata ta bashi Ummita. Bayan ya amshe ta dan tsagaita da kuka, cikin sauri ya nufi ɗakin Ummi aka sa ya zauna ya ƙura wa Ummi ta ido, sannan ya sake fashewa da kuka. Ganin dadinta na kuka ta ƙure shi da ido, zuwa can ta sake fashewa da kuka. Ramadan Abba ya turo tare da makocin shi a je a tau da gawan Maryam, sannan ya koma cikin mota ya ɗauki waya ya danna namban Baba. Baba ya dawo masallaci yana ƙoƙarin shiga gida wayar Abba ta shigo, ta haka ya tsaya daga zaure ya amsa. Tun da ya ji muryar Abba wani iri gaban shi ya faɗi, daman tun jiya gaban shi ke faɗuwa. Shi ma Abba bayan sun gaisa shiru ya rasa ta ina zai fara. Shi ko Baba tuni ya sa a ran shi wani abu ne ya faru. Zuwa can Abba ya ce, "Malam, na san kai musulmi ne, ka yarda da kaddara mai kyau da mara kyau." Bango Baba ya dafa sannan ya ce, "Eh." Sannan Abba ya sake cewa, "Sannan ka san duk mai rai mamaci ne." Cikin rawan baki Baba ya ce, "Ai mu ma ita muke jira. To Maryam ta haihu yau, amma Allah ya yi mata rasuwa tare da abin da ta haifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Baba ya faɗa sau uku, sannan ya ce, "Ubangiji Allah ya mata rama, ya yafe mata zunubanta da wanda ta sani da wanda bata sani ba. Allah ya yawalta makwancinta da kuma ya kuma raya abin da ta bari." Hannu ya sa ya share hawaye, shi ma abban cikin kuka yake amsawa da amin amin. Mama tana kicin tana kwashe tuwo, duk abin da Baba ke faɗi cikin wayar tana ji, sai dai bata kawo tunanin Maryam bace ita tunaninta gashi har malam ya dawo Zakiya bata shigo ba. Ganin malam ya shigo yana share hawaye ya sa mama miƙewa tare da faɗin, "Wace ce ta mutu?" Kamata yi ya zaunar a ƙasa sannan ya ce, "Sai dai mu haƙuri Hadiza, Allah ya ma Maryam rasuwa." Nan da nan mama ta burkice da kuka tare da karantu duk wani addu'a da ya zo bakinta, har malam ya juya sai fita ya dawo ya ce, "Ina Fatima?" Da ƙyar ta iya cewa tana gidan su Jamila. Baba babu halin faɗa, da haka ya ɗaga waya ya kira lambar Zakiya. A daidai lokacin da Mashkur yake ƙoƙarin raba ta da suturan da ke cikinta, kiran Baba ya shigo wayarta. Miƙo hannu take za ta ɗauka, Mashkur na tura wayar da kafar shi. Haka kurum ta je hankalinta bai kwanta ba, don haka ta fara ƙoƙarin tura Mashkur. Shi ko faɗi yake, "Menene haka Zakiya? Tun ɗazu sai min yawo da hankali kike yi, na gaya miki wallahi auren ki zan yi." Ji ta yi kiran ya katse, don haka ta ƙara yunƙurin tashi domin dubawa kowa yake kiranta. Kasa tashi ta yi domin Mashkur ya sakar mata nauyinsa. Zuwa can ta ji kiran ya sake shigowa, cikin faɗa ta ce, "Haba Mashkur, ka ɗaga ni na gani waye ke kira na mana."
Ɗaga ta yi cike da ɓacin rai, ganin baba ne ta ji hanjinta yana ƙugi, dannawa ta yi ta ƙara a kunne cikin wata irin murya. Baba ya ce, "Zakiya, maza ki dawo gida, babu lafiya." Gabanta ta ji yana bugawa, babu kakkautawa bata sauke wayar ba, ta miƙe tare da neman mayafinta. Mashkur na kwance na kallonta. Bayan ta ɗauki mayafin ta ce, "Baba na kira na, ya ce gida babu lafiya." Da ƙyar ya daure ya miƙe yana ɗaɗɗaura fuska, ko a hanya bai ce mata ƙala ba. Inda suke haɗuwa ya sauke ta, tana ɗaga mishi hannu, ko kallonta bai yi ba. Tun daga ƙofar gida ta gane gidan babu lafiya, domin gani sai mata na shiga wasu na fitowa. Tabarma baba ko cike take da maza. Gudu gudu ta shiga gidan, ganin mama na kuka yasa ta tsaya cak tana kallon ta gefenta. Yaya Larai ce ita ma tana share hawaye. Daga tsayen ta ce, "Waye ya mutu?" Ɗaya daga cikin ƙannan mama ce ta miƙe ta riƙe Zakiya tare da faɗin, "Ƙaddara ta riga fata Zakiya, sai dai mu yi haƙuri, Allah ya amsa ran Maryam." "Wace Maryam ɗin?" Hawaye Ramatu ta share sannan ta ce, "Zakiya, Maryam wadda kika sani." Hawaye ne ya ziraro mata tare da faɗin, "A'a ina Ramatu, kar ki ce mu anti Maryam ta rasu. Jiya yaya Ashmar ya zo fa, kuma ya kawo min sako in ji ta, har ma ya ce tana gida ni." Zakiya, ai yau ne abin ya faru, ta hayu ɗin ya kuma ya koma daga baya, ita ma Allah ya amshi kayansa. Cikin kuka ta fara girgiza kai tana faɗin, "A'a, a'a, dan Allah ku daina zamar min da anti gawa, wallahi bata mutu ba." Miƙewa ta yi za ta fita, aka riƙe ta tare da faɗin, "Ina zaki?" "Gurin baba zan je." "A'a, ba za ki ba, ki bari har ya shigo." Ganin yadda ta birkice yasa aka kira malam. Yana ganin Zakiya ya fara hawaye, sannan ya zauna a gabanta tare da faɗin, "Zakiya, kin ji abin da ya same mu ko?" Cikin kuka ta ce, "Baba, da gaske ne?" "Da gaske ne mana Zakiya, ana ƙaryan mutuwa ne?" "Baba, antina ta rasu kace? Ta tafi shikenan, ba zan sake ganin ta ba?" "Ba za ki sake ganin ta ba Zakiya, sai dai ki ta mata addu'a." Hannu ta ɗaura a kai ta fashe da kuka tare da faɗin, "Na shiga uku, na lalace." Tun daga wannan kalma bata sake motsawa ba. Gidan su Ashmar ma cike yake da yan uwa da abokan arziki. Lokacin da su Ashraf suka dawo ɗakin Ummi suka nufo da gawan Maryam, sannan ya tambayi Ummi ina yaya Ashmar. Tambayan shi ta yi menene? Da ƙyar ya buɗe baki ya ce abokan shi ne ke neman shi. Miƙewa Ummi ta yi suka shiga ɗakin ta tare da Ashraf. Ganin Ashmar suka yi ya haɗa kan shi da na Ummita sai kuka suke yi. Cikin sauri Ummi ta amshi Ummita tare da faɗin, "Ashmar, kana da hankali kuwa? Zaka kashe yarinyar ne? Ya zaka zo ka tasa yar ƙaramar yarinya a gaba kana kuka?" "Ummi, ita kaɗai gare ni, ba ni da kowa, ba ni da gata." "To mun ji, tashi ka je waje, ana neman ka." "Ba zan iya zuwa ba Ummi, ku bar ni kawai a nan." Sai da Ummi ta yi ta mai nasiha sannan ya yarda ya baro ɗakin ya nufi gurin abokansa. Zama da ya yi cikinsu ya sa hawaye yake fita a idon shi, sai dai bai cewa ƙala. Abokan Ashmar ba su tafi ba har gari ya waye suna tare da shi, inda gidan ya ƙara cika da maza da mata. Da ƙarfe 8 za a yi zana'izar Maryam, don sai an jira iyayenta sun zo. Tun daga harabar gidan Ashmar yake jiyo kukan Ummita, don haka hankalin shi ya ƙara tashi. Haka cikin dare ya ta jin kukanta. Allah ya yi ta mutum ce mai kulafacin uwarta, don ko cikin dare ba ta iya bacci sai hannunta yana kan nonon Maryam. Wannan tunanin ya sa shi miƙewa ya nufi cikin gida. Ashraf na ganin shi ya bi bayan shi tare da faɗin, "Yaya, menene?" Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ummita ce, na ji tana kuka, amso min ita." "Yaya, ka koma ka zauna, ai tana gurin Aisha ta goya ta." "To kawai," ya ce sannan ya juya. Bayan shi Ashraf ya bi da kallo sannan ya share hawaye koma gurin zamansa. Ƙarfe 7:35 na safe mutanen Kano suka iso. Bus uku suka yo, ta maza biyu ta mata ɗaya. Ashmar na zaune a tsakiyar abokansa ya ga ana sakowa da Zakiya daga cikin mota. Sai yanzu ya tuna da Zakiya. Lallai Zakiya ta ji mummunan labari kamar yadda ya yi mummunan gani. Fuskanta duk sun kumbura, ta yi jawur, alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Suna waye da yadda Maryam take tsananin son Zakiya, Zakiya ke tsananin son Maryam, gashi ta tafi ta barta. Ji kawai hawaye na zubo mishi tare da shashekan kuka. Cikin gida suka shiga har falon Ummi, sannan aka nuna musu ɗakin da Maryam take. Mama da yayi Larai ne suka shiga, sun samu Ummi da Aisha zaune a gaban gawan Maryam. Bayan mama ta mata addu'o'i, miƙewa ta yi ta nufi waje tana share hawaye. Yayi Larai ko Ci gaba ta yi da zama a gurin tare da su Ummi. Bayan an gama haɗin Maryam ne aka kira Ashmar domin ya yi mata addu'a tare da sallama. Yana shigowa falon ya fara kuka, cikin ɗakin ya nufa, a gaban gawan Maryam ya sa gwiwarsa tare da naɗe hannunsa a ƙirji yana kallonta. Zuwa can ya fara faɗin, "Yanzu shi kenan Ummi, tafiya za a yi da Maryam, babu abin da za a iya yi?" A firgice Ummi ta kalle shi ta ce, "Kai, addu'a aka ce ka mata, idan ba za ka iya ba tashi ka fita." Tam kawai ya ce, sannan ya fara motsa baki ba tare da suna jin me yake faɗa ba. Kula Ummi ta yi Ashmar bai ma san me yake yi ba, don haka ta ce ya tashi ya tafi. Daidai lokacin da Ashmar ya miƙe, Zakiya ta shigo ɗakin da hijabinta daidai gwiwa. Gaba ɗaya ɗakin binta suka yi da kallo har ta isa gaban Maryam ta kwanta a kan ƙirjinta tare da shekar kuka. Ashmar kuma ya cikin bango ya fashe da kuka yana kallon yadda Zakiya ta rukuma Maryam. Abba ne ya shigo tare da wasu maza da makara a hannunsu, ciki har da Ashraf da Ramadan tare da Kamal abokin Ashmar. Ummi da Yaya Larai ne suka janye Zakiya, sannan aka samu damar saka ta cikin makaran. Ashmar na ganin an ɗaga makaran za a fita da ita ya biyo bayansu. A daidai tsakiyar falon ya ci musu, don haka ya riƙe makaran katam yana kuka. Da ƙyar aka samu aka ɓamɓare hannun Ashmar daga cikin makaran. Ita Zakiya ƙoƙarin ƙwacewa take, don haka Yayi Lare ta rufe su da faɗa har haraban gida. Zakiya ta fito tana kallon aka mata sallah, sannan aka saka ta a mota. Tana ganin motar ta tashi ta durƙushe tare da fasa wani irin gigitaccen ƙara. Ɗaukanta aka yi wanwar aka nufi ɗaki da ita. Wata mata ce ta mata nasiya, don haka ta fara dawowa hayyacinta. Ko da za a rufe Maryam, Ashmar ƙoƙarin shiga cikin kabarin yake. Bayan sun dawo ƙofar gidan sun zauna kuwa, Ashmar bai daina zubar da hawaye ba. Haka ma Zakiya tana zaune a tsakiyar ɗakin Ummi, ta sa kanta a ƙasa tana kuka. Ummi banda kallon Zakiya babu abin da take. Haka ma Aisha, ga yarinya har yarinya amma babu hali. A haka ma kamar ba za ta aikata abin da ake faɗa ba. A cikin zuciya Aisha ta ce, da ganin yarinyar nan mutuwan nan ta dake ta. Ana cikin haka Iya ta shigo da Ummita, har yanzu kuka take. Ummi ta miƙa ta miƙa wa ita tare da faɗin kamar akwai zazzaɓi a cikinta. Tuni matan ɗakin suka ɗauka ai dole ta yi zazzaɓi, tun jiya take kuka. Ɗago ido Zakiya ta yi ta kalli Ummita, rabon da ta ganta tun tana jaririya, sai dai tana da hotunanta. Cikin dukushishiyar murya ta ce, "Ummita." Cikin sauri yarinyar ta waigo ta kalle ta, sannan ta ƙura mata ido. Ita ma Zakiya kallon ta take. Zuwa can Ummi ta sauko daga cikin Ummi ta taho gurin Zakiya, ɗaukan ta yi ta ɗaura ta akan cinyanta, sannan ta ci gaba da share hawaye. Ummi ta ko kallon Zakiya kawai take tana ajiyan zuciya. Tuni mutanen ɗaki suka fara faɗin "Allahu Akbar, ta ga ta yi kama da uwarta." Masu raunin zuciya daga cikinsu kuwa kuka suka fara. Cikin kuka mama ta ce, kuma bata santa ba, rabon da muganta tun tana jaririya sai dai a hoto. Irin wannan maganganun yasa Zakiya ta sake fashewa da kuka. Ummita ko kallonta take tana ta ajiyan zuciya. Haushi sosai Aisha ta ji, sannan ta ci alwashin ita za ta riƙe Ummita. Ashmar na zaune a tsakiyar abokansa, ya zabura ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin saka takalmi. Mutum uku daga cikin abokansa suka miƙe suka riƙe shi tare da faɗin, "Ina za ka?" Daidai lokacin da Abba da Baba suke tawowa wurin ya ce, "Ina zuwa, na ji kamar Maryam na kira na ne." Baba ne ya ce, "Subhanallahi, Abdullah, ashe ba za ka yi haƙuri ba?" Share hawaye tare da faɗin, "Ai na yi baba, kuma ku yi haƙuri ku je ku zauna." Girgiza kai Abba yayi, sannan ya ce, "Abdullah, baka da lafiya, Allah ya yaye maka abin da ke damunka." Yana ci gaba da share hawaye ya ce, "Amin Abba." Kallo Abba ya bi shi da shi, sannan ya ce, "Kira Kamal da Ashraf." Ya ce, "Kusan yadda za ku yi ku mai da Ashmar ɗaki, kar ya sake fitowa sai ya dawo hayyacinsa, dan na ga neman zaucewa yake." To masu sauraron mu, mu ma anan za mu dakata, sai mu ce ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.